Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Saboda me yasa?
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على المكث ونزلناه تنزيلا.
Bai yiwa dama. Menene?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Saboda me?
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Saboda me? Allah sarki.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Na'am.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Me za a yi? Ya yake? Ya ake yi?
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره
Ka zo ƙarshe. Takbira.
صدق الله العظيم.
Very good, excellent for you. Take it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na yi farin ciki da na ziyarci wannan babban makaranta na babban malaminmu a Sheikh Sani Yahaya, a shugaba na ƙasa. Wannan aiki da yake yi na addini, ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya ja kwanansa, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Rayuwa akwai albarka, amma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan ayyuka da manyan malamai suke yi ba komai ba ne, suna gwada mana ne cewa idan in ba sa nan, mu ma mu yi irin wannan aiki.
فجاهدوا في الله حق جهاده.
Allah ya ce, me yasa ba za ka taimaki addinin Allah yadda ya dace ba?
واجتباكم.
Ai Ubangiji ne ya zaɓe ku.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Wannan addini ba a sanya ya zama mai wahala a kanku ba.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan addinin kakanku ko kuma babanku shine Annabi Ibrahim.
هو سماكم المسلمين من قبل.
Shi ya sa ma wannan suna addinin musulunci, addinin musulunci a wani addu'ansa.
ربنا وجعلنا مسلمين لك.
Kaga inda ya sa mata sunan.
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Amma sai dai waɗansu ce tun daga Annabi Adamu, amma a nan saboda addu'ansa sai aka ce dalilin kenan.
هو سماكم المسلمين من قبل.
Shi ya sa ma wannan addinin musulunci ya sa musu.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Don manzanni wato su yi shaida, manzanni sun fito tsotson shi da yawa daga ciki ciki har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وتكونوا شهداء
Alannas, don ya zama shaida, ya zama lasa, ya zama darasi wato ga mutanen duniya. Saboda me?
ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Me yake so?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Annabi Ibrahim sallan shi ɗaya ne da sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tsaye da sallah, mace ta yi sallah, matasa su yi sallah, yara su yi sallah. Babu ibada da ake ɗaga ƙafa, wato babu ibada da wato babu dare babu rana, sai dai ruksa, wato sai dai sauƙi kaman sallah. Kana raye sallah, ka mutu sallah.
Idan ba a maka sallah ba ma har mutane za su ga wani iri. To wannan addinin shi addinin sallah ne, kuma sallah ɗin nan manjil ka'ifin, yana cire tsoro. Sallah ɗin nan idan kana cikin damuwa ko kina cikin damuwa ko kina so ki gaya ma Ubangiji damuwa immediately, wato in kika yi sallah, wato kina nuna wa Ubangiji ga hanci na nasa a ƙasa, ni ba komai ba ne Allah, kuma Allah kai ne mai girma, Allah ka ji addu'a na, Allah kai ne maɗaukaki. To cikin waɗannan addu'o'i da kake yi, to Allah sai ya ce me kake so bawa? Asna alayya abdi, me bawa kake so? Sai ya ce Ubangiji ina so ka shirya da ni hanya madaidaiciya.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ƙarasa musu ayan saboda ba dogon ba.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ƙarasa musu wancan da ka ɗauko waƙe mu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Mun ji su.
واعتصموا بالله.
To ku amince ma Ubangiji Allah.
هو مولاكم.
Allah shine yake taimakon ku, wato masu bautan gumaka su daina bautan gumaka su dawo Allah yake taimako.
ونعم المولى.
Allah ya ce madalla da mai taimako.
ونعم النصير.
Madalla. To wannan ayyuka da aka yi dewa ba zan riƙe ku dewa ba. A preparation da kuka yi da kuma program da kuke yi ba zan tsaye da ku ba. Akwai manyan malamai na, akwai shugabanni na a wannan waje. Ba ɓata lokaci dewa, za ku yi haƙuri. Wannan hukumar wannan makaranta na yaye ɗalibai ga ɗan wannan babu yawa, a yi amfani da shi. Ina ga zan riƙe min wannan gani. Malam Ibrahim, ga 200,000 ba su. A yi haƙuri, mun ba ku. Allah ya sa albarka, Allah ya sa a tashi taro lafiya. Wannan tim tafiya na da nake tawagana duka tawagana ne, shine muka ba da 200,000 har da ni a ciki. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Saboda ina ga babu wani abin da zan ci gaba, babu lokaci da yawa, zan aje a nan, za mu wuce sai wani. To na yadda minti 2, na yadda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wasu debate na Larabci da zai kalla kafin ya tafi. Yanzu masu debate na gaba.
Masu kallo da sauraro.
Okay. Kafin su iso a gurguje.
Wasu na tambaya wai me yasa kake yawaita fifita ilimi?
Program dai muna kan gyaranta.
Ilimi.
Alhamdulillah, kafin shi
A ko shakka alhamdulillahi rabbil alamin, ko shakka babu an tambayi Annabi Sulaiman dan Dauda, me kake so Allah ya baka? Sai ya ce ina so Allah ya bani ilimi. Da Allah ya bashi ilimi sai ya hada masa da duniyan da lahiran duka Allah ya hada masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Alkur'ani Allah ya gaya masa, na san kai ka sani kuma masu sauraro sun sani. A cikin Alkur'ani Allah ya ce,
Kafin
Allah ya ce innama yakhsha Allahu min ibadil ulama.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Innama yakhsha Allah min ibadil ulama. Wanda ya kamata su ji tsoron Allah su ne malamai. Malamai ya danganci physics, chemistry, biology, irin wani medicine, duk waɗansu kwasa-kwasai da ka sani ko kuma ilimi da ka sani ko na wani abu. Kai ilimi ma na kira ilimi ne, ilimi ma na magana ilimi ne, ilimi ma na zama da mata ta iya zama da mai gidanta ilimi ne. Idan bata iya bata da ilimin zama da mai gidanta matsala ne. To don haka ilimi yana da fa'ida ƙwarai, is a very important, yana da muhimmanci a addini, yana da muhimmanci a Najeriya, yana da muhimmanci a society dinmu, yana da muhimmanci a cikin al'umma, a cikin wannan ƙungiya. Don haka shi yasa ai kaga aikin da shi a Sheikh Sani Yahaya yadda yake yi, duka aikin nan da ilimi ne. Zai yi da iliminsa, zai yi da ƙarfinsa, zai yi da jikinsa, zai yi da shawararsa. Kaga duk aiki na ilimi ne. To don haka ilimi yana da daraja. Kuma in ka duba asas wanda ya kafa wannan ta ilimi ne duka, kuma ta hanyar su ne duka muka koya, muka ga abin da suka yi muka koya. Kaga ashe ilimi yana da daraja. Kuma ko yanzu zaka nemi wani abu a ƙasa, in baka da ilimi bai yiwa, dole sai kana da kwali. Kaga ilimi ne zai sa ka nemi ko shugaban ƙasa ko senator Ko gwamna ko waɗansu abubuwa dai, dole sai da ilimi.
A wannan ƙungiya tana tonon alheri.
Domin ko a zamanin sahabbai wanda yake da ilimi darajar shi daban ne.
Kuma muna addu'a ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Khalifan Malam na farko, irin ɗawainiyar da yake don ya ga addinin musulunci ya bunƙasa.
Ko a zamanin sahabbai mace mai ilimi darajanta daban ne. To don haka ba a haɗawa. Don haka Annabi sallam ya ce mai ilimi kamar yadda kuka ga fifiko ma'adanai, wani ma'adanai, kasan na san ma'adanai ko?
Alal haƙiƙa mu tsakaninmu da shi addu'a alheri ta kai matsayin ranar wannan Monday da ta shige mun raka malam ya ƙaddamar da university ta wannan ƙungiya a jihar Bauchi, wanda duk ya shige Magama Gusau in ya duba hannun dama na shige Jingir Oil nan, to ya shige dogo abin zai ga ma keke fili hekta 120 wanda gwamnan jihar Bauchi ba wannan ƙungiya Malam Idris aza harsashi ginin ranar Monday nan da ta shige 21 ga watan 11 2022.
To ma'adanai wani yana da daraja, wani yana da daraja, kuɗin shi akwai valon, akwai kuɗi. To haka nan mutane suke, haka nan ilimi. Don haka Allah sarki ya saka ilimi yana da daraja akan rayuwa. Wannan aiki da kake yi, in ba ilimi ba za ka yi shi ba. Wani haka kawai ba zai zo ya fara operating wannan abu ba. Don haka masu kallo na da masu shauraro na, ilimi abu ne wanda ya cancanta. Kuma Annabi sallam ya ce ku je ku nemi ilimi ko da ta kai birnin Sin, ku je ku nemi ilimi. Sin daga nan zuwa China duk saurinka a jirgi sai ka fi awa 6. Duk saurinka, duk saurinka a jirgi, ko da jirgin a ce rocket ne, kaga za ta daɗe kafin ta isa.
Allah ya saka wa Ashe Muhammad Sani a cikin da alheri. Kuma wannan makaranta alal haƙiƙa kasancewa ta shekara 25, kai ka san wannan makaranta alal haƙiƙa irin mutane ta yi masu albarka a nan gurin irin suna nan suna kan manyan matsayi daban-daban daban.
To manzon Allah ya ce ka je ka nemi ilimi ko da ta kai. Kuma mun gani Annabi Musa ya ce ba zan gushe ba wajen neman ilimi au an biya ukhba. Haka ya gaya ma Yusha'u bin Kalib, ya ce ba zan gushe ba wajen neman ilimi har sai na kai daga shekara 70 zuwa.
Ni dai in an ambaci shugabanci wannan makaranta na da Alhaji Habibu na sani ya sani a iya sani na ya koma ne da zama don a yanzu nan ni mun gaisa da shi hannu da hannu.
Shi Yusha'u ma wata ɗaya yana raka shi. Bayan da ya wata ɗaya ya dawo, Annabi Musa kuma ya samu Khadir. Wannan da ka ji labari a cikin Alkur'ani, ai ba wata ɗaya aka yi shi ba. Ai Annabi Musa ya yi watanni da shi ya yi aka yi wannan abu ya faru.
Bayan haka wanda suka ba da gudunmawa a wani makaranta da yawan gaske, amma zan faɗi guda uku rak.
To don haka ilimi yana da fa'ida. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ma wannan ƙungiya albarka, Allah ya mana kuma jama'a albarka da ɗalibai nan albarka, Allah ya mana albarka.
Alhaji Adamu Alaramma mai atata, Malam Adamu Alaramma amini na ne,
Daga ƙarshe,
Wassalamu alaikum.
saboda haka ya ba da gudunmawa yana shugabantar wannan makaranta har lokacin da ya tadda ajalinsa.
wani saƙo ke da shi ga al'ummar Najeriya da ƙasashen waje, musamman ga zaɓe ya tunkaro, kuma siyasar nan mun san daga cikin musulunci aka samu ta, kuma malamai
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sai kuma shi Alhaji Habibu principal da na sani
Ƙwarai, ƙwarai.
karantar da mu.
wanda ya riƙe wannan makaranta shekaru masu yawa.
Wani saƙo ke da shi ga mutanen duniya?
Sai ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya Alhaji Adamu mai iyalai uku.
Ko shakka babu zaɓe ga na US America, ita ma tana da zaɓe.
Wannan mutum alal haƙiƙa na faɗi kaɗan daga ciki.
Ga ƙasashe da yawa suna da zaɓe, ma'ana zaɓe a gabansu.
Shi kuma shi ainihin wannan malami da ya tsaya a nan, Malam Abubakar Umar Gana, na san shi da kyau, mutum ne wanda yake akwai alheri a cikin al'amarinsa.
Mu mutanen Najeriya muna da zaɓe na shugaban ƙasa da sauran 'yan Najeriya mu duka. Abinda 'yan Najeriya suka saba, a yi zaɓe lafiya, a yi zaɓe lafiya, kuma a kaɗa ma wanda aka ga ya cancanci a kaɗa mishi, a kaɗa mishi cancanta.
Ka duba wannan makaranta da ya ce sai ga nan take ya zo ya yi takaka duk da uzurori suke gabansa.
Sai mu yi addu'a kuma Allah ya ba mu wato shugaba na gari.
To alal haƙiƙa ni ina wakiltar Dr. Hassan Abubakar Dukku, ya ce in gaya muku wannan makaranta ya san irin alherin ta, ku ƙara ɗamara ku ci gaba.
Addu'an da za mu yi kenan. Don haka a Najeriya mu yi zaɓe na hankali, lafiya ƙalau, ba faɗa, ba gaba, ba hamayya, a yi zaɓe na lafiya. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah madau sarki, Allah ya ba mu mai rabo rabonsa.
Kuma yana addu'a ga shugabannin wannan makaranta,
Mun gode, Allah ya
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Allah ya
saka da alheri.
barakatuh.
saka musu da alheri.